Assalamu alaikum wa rahmatullah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, za mu iya cewa wata sabuwa ta faru, wato an kuma dangantaka ta sake yin mugun tsami tsakanin shahararren malamin izalan nan, wato Malam Lawan Triumph Kano, da kuma Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya, inda Malam Lawan Triumph a wajen wani karatunsa da ya sake yin magana a kan Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya, wanda 'yan Kwankwasiyya suke zargin har yanzu Malam Lawan yana kan bakarsa na ɓata Kwankwaso, duk da cewa Abba Gida Gida ya riga ya lashe zaɓen jihar Kano a zaɓen da aka gudanar a jihar Kano, amma har yanzu suna zargin cewa shi Malam Lawan yana kan bakarsa na nuna musu ƙiyayya da sauransu, inda ya yi wasu maganganu wanda wannan maganganun suke zargin cewa ya yi su ne don ɓata Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya, inda suka tura masa buɗaɗɗiyar wasiƙa wanda take nuna cewa suna ƙoƙarin shirin ɗaukar mataki a kansa. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da suka tura masa. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga Malam Triumph na Kano. Ya. Haƙiƙa mun ji bayananka da kai da kakkausan lafuza game da jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma wannan abu kwata-kwata bai mana daɗi ba. Kuma ya nuna cewa lallai har yanzu malam yana rayuwa ne a da irin rayuwar baya yake. You are living in the past. Yawa, saboda ka yi ta mentioning abubuwa wanda kowa ya san wannan abubuwa sun daɗe da wucewa, an manta da maganarsu. Kowane ɗan adam a duniya yana kuskure, kuma Allah yakan ba shi damar ya gyara kuskuren shi. Kuma maganganun da ka dinga yi na cewa wai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso maƙiyin addinin Musulunci ne, maƙiyin malamai ne, kai kanka ka san cewa ƙarya kake yi, saboda mutumin nan ya hidimta wa addini. Inda maƙiyin addini ne kamar yadda kake faɗa, kake nunawa, kake ƙara fito da shi, baka ganin alkhairi sai sharri. Duk wani abu na alkhairi ka shafe shi, ka fito da sharri. Bawan Allah nan shine mutumin da sai da ya gina makarantun SAS, School of Arabic Studies na Musulunci a 44 Local Government na Kano. Ka faɗa mun wani gwamna ne ya taɓa haka? Bawan Allah nan shine ya ɗauki makarantun Islamiyya ya shigar da su, ya tafi da su a cikin gwamnatinsa, wanda na san mai sauraro, in dai kana harkar Islamiyya a lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka san cewa makarantun Islamiyu ma an ba su dama su zo su yi rijista da gwamnati, kuma duk wani abu na tallafi da ya tashi na ilimi na gwamnati, ko littattafai ko wani tallafi na gwamnati, har makarantun da suke layuka na Islamiyya an shigar da su cikin gwamnati, wanda ana cikin tafiya da su, shuɗewar gwamnatin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shigowar gwamnatin Injiniya Dr. Ganduje, ya ce shi ba zai tafi da makarantun Islamiyyu ba, ya cire su daga cikin tsari da jadawali na harkashi na gwamnati. Kuma haka aka yi, har yanzu makarantun Islamiyya babu wata makaranta da wai gwamnati take ɗaukar nauyinta ko take tallafa mata. Daman ɗan tallafi ne, amma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi da su. A lokacin nan ina koyarwa a makarantar Islamiyya, akwai malamai ma na gwamnati wanda aka gwamnati ce take biyan su, takanas gwamnati ce take biyan su. Wannan ba hidimtawa addini bane ba? Idan muka dawo ɓangaren Hizba, ba a yi gwamnan da ya ƙarfafi hukumar Hizba ba. Shi ya ƙirƙire ta daman tun asali. Bayan tafiyar shi, wancan lokacin ba ta da ƙarfi, Malam Ibrahim Shekarau ya zo ya ba ta ƙarfi.
Amma da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo, shi ya ƙara mata ƙarfi, ya ƙara musu ƙaimi, ya sai musu kayan aiki, ya ba su power. Abubuwan da da ake tunanin ma idan ya zo rushe su zai, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka dinga yaƙar Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da shi, cewa idan ya hau ma zai rushe Hizba, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, za a samu ƙaruwar karuwanci, za a yi waye, shari'ar Musulunci, kaza kaza kaza. So amma yana zuwa sai ya bada mamaki. Kaga kenan duk wannan abubuwan da kake ta munana masa zato, kake ta faɗar maganganu, nan gaba ma kawai muna jira ka fito ka ce mana ɗan Kwankwasiya kafiri ne kawai. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka fito ka ce kafiri ne. Yawwa, tunda kai babu alheri a cikin kalamanka. Bai kamata a ce malamin addini yana irin waɗannan abubuwan ba, saboda shi malamin addini. Bisa zance na gaskiya, mu tsaya mu duba wannan abu. Wato a duk lokacin da Malam Triumph zai yi magana akan 'yan APC, idan mun lura za mu ga cewa a lokacin yake ƙoƙarin ya yi adalci. Dole sai ya lalubo, ya ji, ya yi bincike, ya lalubo wani laifi na 'yan Kwankwasiya, ko da ba a lokacin aka yi shi ba, sai ya lalubo shi ya liƙa, yana ƙoƙarin ya balance. Amma idan 'yan Kwankwasiya ne, to a nan zai baje kwanjin shi, ya faɗi duk maganan da ya ga dama, ya ci mutunci, ya jirwaye, ya yi waye, ya faɗi maganganu cewa 'yan Kwankwasiya su ne 'yan ta'adda. Ko maganan nan da aka yi ta Ado Doguwa, wanda kowa ya san cewa ya kamata a ce an cire san rai, an cire wani magana ta wannan, ko da ba malamin addini ba, kai ko fasto ne zai magana, bai kamata ya kawo wani abu a kai ba. Amma mutumin nan sai da ya ɗauko maganar an ga Ali Madakin Gini da bindiga, sannan ya ɗauko magana Ado Doguwa, wanda ko kaɗan ba za ka haɗa su ba. Kowa ya sani Ali Madakin Gini me ya tilasta ya fito da bindiga ya kare kanshi, bai fito don ya kai wa wani hari ba. Kuma mu san da aka yi wannan abu muna wurin. Shi ne Allah ya saka zuwan shi ya sa waɗannan 'yan ta'adda da APC ta tara suka baje, wanda in ba don haka ba da Allah ne ya san mutanen da za su kashe. So amma sai da ya ɗauko maganar shi, sannan ya zo ya magana akan Ado Doguwa. Ita ma ba za ka iya fahimtar me yake nufi ba in ba wai ka sani ba. Sai wani ɗauraya haka ya yi shafe-shafen baya, ɗan faffaɗa abin da ya faɗa. Dole shi sai ya yi comparing, su ba za su yadda da kaza ba, siyasar waye waye, yanzu 'yan siyasa sun fara ɗaukan bindiga, waye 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 waye. Mai haɗawa ma ya ɗauko hoton Madakin Gini ya sa, ya ɗauko hoton Doguwa ya sa, shi Madaki da bindiga, shi kuma Doguwa a gefe. Kaga wannan san babu adalci a ciki, wanda ba a lokaci ɗaya ba ma abun ya faru. Wannan abun na Ado Doguwa ya faru bayan kusan sati ɗaya da wannan abu da aka yi na Doguwa. So kwata-kwata za ka ga bai kamata a ce malaman addini suna haka ba. Duk Kano ai akwai malamai, muna da malamai dubunnai. Babu wani malami da ya fito yake fito na fito da Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya sai kai kaɗai. Kai ka fi kowa sanin daidai, kai ka fi kowa sanin sharrin 'yan Kwankwasiya. Duk sauran malaman su ba su sani ba, ko kuma kai ka fi tsoron Allah, kai ka fi sanin daidai. Ga ta'addanci nan ta ko ina ana gani, an rufe makarantu, an hukumar Hisba yanzu in ka je abin tausaya ka zaka ga 'yan Hisba ba su da wani capacity. Su dai suke endorsing Musuluncin, to ba su da wani capacity. Makarantun Islamiyu ga su nan, makarantun bokon ba bencina ba waye. Kai kamfanin da suke dasa da ma a jihar Kano da yawansu ma sun mutu ma sun rufe sun daina yi, saboda gwamnati ba ta siya. Ga 'yan shaye-shaye nan ko ina a kan titi.
Tun da gwamnatin nan ta shigo, baka ji an ce ta je ta ƙona ƙwaya ko ta je ta kama 'yan ƙwaya, shagunan ƙwayan nan da aka yi ta rigima da su lokacin Kwankwaso. Duk shiru kake ji. Tarbiyyar matasa ta lalace, suna investing ne a cikin rashin tarbiyyar matasa. Amma yau kai malam ba za ka fito kai bayani akan wannan abu ba, ba za ka fito ka ce to idan ba za ka iya adalci ba, ya kamata kawai ka rufe bakin ka kai shiru. Mu abin da ke bata mana rai rashin yin adalci, kuma kana yin abubuwanka ne emotionally. Kuma duk inda aka ce za a yi abu based on emotion, so ba za a taɓa yin adalci ba. Kamata yi ka dawo ka cire emotion, ka cire fishi, ka cire wani grudge. Kwankwaso bai da lokacin da zai
Wannan shine buɗaɗɗiyar wasiƙar da 'yan Kwankwasiyya suka tura Malam Lawan Triumph sakamakon wasu maganganu da ya sake yi a wajen karatunsa game da Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya, wanda suke zarginsa da cewa yana ci gaba da ƙoƙarin sai ya ɓata Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya, ya sa Kwankwaso ya bar baƙin jini a idon mutane. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.